Da ya ce yana so na. Sunana Maryam Mukhtar. Kuna tare da ni a fili na ra'ayin soyayya. Ni ra'ayina akan soyayya ba wai soyayya bane ba na so ba. Abubuwan da yake faruwa akan soyayya da ƙalubalen da ake fuskanta akan soyayya shine abin da nake tsoro. Amma soyayya abu ne abun so, ba wai abu bane abun gudu ko abin ƙi ba. Ina jin tsoro, ina so, saboda abubuwan da ya faru akan soyayya akan ƴan uwana, ƙawayena, shi yasa ni ma nake jin tsoron yin soyayya saboda kar in fuskanci wannan ƙalubalen. Amma soyayya abu ne mai kyau, kuma abu ne zaka ji daɗi, saboda yanzu abubuwan da yasa ake jin tsoron yin soyayya, saboda zaka ga saurayi ya zo ya ce yana son ka, amma ba wai son tsakani da Allah bane, a cikin zuciyar shi ba haka bane, kawai dai yana son wani abu naka ne a jikinka. Wani kuma zaka ga ya zo har cikin zuciyar shi yana son ka tsakani da Allah, amma duk da haka daga matan har mazan dukkanmu muna da laifi, saboda zaka ga wani saurayi ya zo wurin budurwa ya ce tsakani da Allah nake son ku fuskanci juna, ku gane halin abin nan, amma budurwan a cikin zuciyarta ba wai son ka take ba, kawai tana so ne ta samu wani abu naka, abin hannunka, ko kuɗi ko makamancin haka. Don Allah don Annabi, ina tare da ku a cikin fili na ra'ayin soyayya. To masu kallo na, a sati na gaban Allah ya kai mu zan gaya muku abin da ya sa bana yin soyayya, zan gaya muku ra'ayina a kai insha Allah. Wanda ya ce yana so na.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon.